Muna da abin da Ƙaruna yake da shi na dukiya. Faqala allazina utul ilma, sai masu ilimi daga gare su, waɗanda suke da ilimi, suka ce: "Wailakum, kai canku, wannan ai ba abin burgewa bane. Ku sani sawabullahi khairun, lada ta Allah, Allah ka bi Allah, Allah ya baka lada, ka je ka samu lahira, Allah ya baka aljanna, ai ya fi wannan alheri. Saboda ka ladan Allah, ka samu Allah lafiya, Allah ya baka ladan lahira, ya fi liman amana, ga wanda ya bada gaskiya da Allah, wa amila salihan, kuma yi kyawawan ayyuka. Wala yulqa, babu mai samun kyakkyawan rabo na lahira, illa sabirun, sai masu haƙuri. Saboda haka idan ka ga Allah ya ba wani abin da ba ka da shi na duniya, to ka tuna Allah kai ma ya baka abin da wani bai da shi, sai ka gode ma Allah. Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa akan al'amarin rayuwar duniya, ka kalli wanda ka fi, sai ka gode ma Allah. Akan al'amarin rayuwar lahira kuwa, ka dubi wanda ya fi ka biyayya ga Allah, sai kai ƙoƙari kai koyi da shi domin ka samu babban rabo a wurin Allah. Na'am.
فخسفنا به وبداره الأرض فما كان له من فئة ينصرونه من دون الله وما كان من المنتصرين.
فخسفنا به وبداره الأرض فما كان له من فئة ينصرونه من دون الله وما كان من المنتصرين. To bayan abin da ya faru ya faru na ƙazafin da Haruna ya sa wannan karuwa ta ma Annabi Musa, Annabi Musa ran shi ya ɓaci, ya haɗa ta da Allah ta bada gaskiya. Allah ya jefa mata tsoro a zuciya, ta ce, "To ni fa Ƙaruna ne ya ban dirhami 1000, ya ce in ce abin da na ci." Daga nan ya kalli Ƙaruna, "Ƙaruna, kai ne mene maka? Ƙaruna, za ka yi min wannan ƙazafi?" To annabawan Allah ko kuma duk manzannin Allah da annabawa, kowanne Allah maɗaukakin sarki ya ba shi wata addu'a kwara ɗaya a rayuwar shi duniya. Wannan addu'ar, duk abin da yake so ya roƙa, Allah zai mishi duka. Kuma in Allah ya tashi, Allah zai ba shi a san da yake nema. To annabawan nan wanda Allah ya aiko 124,000, babu wanda bai shiga yanayin da ya roƙi Allah da wannan addu'a Allah ya biya mai buƙatar shi take ba, sai manzon Allah shi kadai, sallallahu alaihi wasallam. A hadisi Annabi Rama yana cewa dukkan annabawa Allah ya ba su addu'a kwara ɗaya su yi a duniya, Allah ya biya musu buƙata. Yace kuma duk sun yi, Allah ya biya musu buƙata. Amma ni na aje tawa lahira domin ta zama addu'a, ta zama ceto ga al'umma ta ranar kiyama. To kaji annabi, mun gode, annabi mun gode, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Annabi Nuhu da wuya ta wuya sai ce ma Allah: "Rabbi la tazar alal ardi min al kafirin dayyara." Ko sai aka halaka al'ummar shi. Annabi Ibrahim da aka jefa shi wuta, ya roki Allah ya tsirata da ni, Allah ka san halin da nake ciki, ka gani. Aka turo mai mala'ika Jibrilu ya cabe shi, wuta ba ta kona shi ba. A nan Musa da wuya ta wuya ya ce, "Allah, ka ba Fir'auna lafiya, ka ba shi dukiya, ka ba shi mulki, gashi ne yana tabbatar da bayanka. Allah, ka halaka Fir'auna da mutanen shi. Allah, kada ka bari Fir'auna ya ba da gaskiya har sai ya ga azabarka mai raɗaɗi." Aka dilmiyar da Fir'auna da shi da mutanen shi a ruwan tufana. An gama da wannan addu'a. Annabi Isa da suka biyo shi za su kashe shi Yahudawa, da ya ɗaga hannu ya ce ma Allah, "Ka tseratar da ni." Allah ya aiko mala'ika Jibril ya sa fuka-fukai ya rufe shi. Masu kashe shi ba su ganin shi, amma wanda ya zo ya nuna shi yana ganin shi. Yana suna ina Isa yake? Gashi nan, gashi nan, kuna gani, gashi nan fa. Shi yana ganin Isa, amma su ba su ganin Isa. Sai mala'ika Jibrilu sai ya sa hannun shi sai ya shafi fuskar wannan mutumin. Yana shafa fuskar shi, sai fuskar shi ta komawa kamar Annabi Isa.
Yana nuna musu bango suna kakkare na mana wayo, ba kai ne Isan ba, ina Isan? Suka kama shi suka kashe. To duk wani annabi Allah madaukakin sarki ya riga ya bashi abin da zai bashi. To shi kuma Annabi Musa an ce Allah ya mai da ƙari, Allah ya mai da ƙari. A lokacin da ya ce ma Ƙaruna, kai Ƙaruna, abin da za ka min kenan? Ƙaruna ya tsuru sai ce ya arda ku zai, ya ke ƙasa kama shi. Ƙasa ta kama shi, ta fara nutsar da shi. Ya ga ƙasa ta kama shi daidai bakin idon sawu, ta zo ƙori, ta zo gwiwa, ta zo cinya, ta zo bakin marashi, ta zo ciki, ta zo ƙirji, har ta haɗe shi. Yana ta roƙon Annabi Musa cewa Annabi Musa ya yi mai afuwa, ya dubi zumunta, ya yafe mashi. Amma me? Allah ya halaka shi. To ba shi kaɗai Allah ya halaka ba, saboda da wannan akwatin da ya ɗauko na dukiyar da gidan Ƙaruna da dukiyar Ƙaruna gaba ɗaya yana nitsewa, wa'innan su ma suna nitsewa cikin ƙasa. Saboda haka Allah bai bar dukiyar Ƙaruna ko dirhami ɗaya a bayan ƙasa ba. Shi ne Allah ke ba mu labari, fa khasafna bihi, sai muka nitsar da Ƙaruna, wa bidarihi, mabidarihi, kuma muka nitsar da gidansa da dukiyarsa, al'arda, a cikin ƙasa. Amma kana lahu min fi'atin yansuruna, bai samu wasu mutanen da za su iya taimakon shi ba kada ya nutse, bai samu ba. Ina wa'inda yake ba kayan ado, ina wa'inda yake ciyarwa, ina wa'inda yake ba kasa da kuɗi, ina wa'inda yake ba kyauta? Bai samu wa'insu mutanen da za su iya ceton shi kada ya nutse a cikin ƙasar nan ba. Min dunillah, sabanin Allah. Kuma Allah kuma shi yana kallo, tunda ya ba annabinsa izini, to kuma ya ce kuma zai ansa masa, to ya ansa masa, gashi nan kuma shi kenan ya halaka Karuna. Amma kana min muntasirin, Allah ce to dama Karuna bai zamanto daga cikin waɗanda za su samu taimakon Allah ba, la a duniya wala a lahira. Bayan Allah ya halaka Karuna, wata rana Annabi Musa ya je ganawa da Allah. Bayan sun gama gana da Allah har zai tafi, sai Allah ya ce a'a Musa, ya kuma kuka kare da mutuminka? Shi amma ya manta. Sai ce wane ne ba Allah? Sai ce Karuna. Sai ce ai Allah ka ga fa abin da Karuna ne, wannan irin kazafi, ma'ana in na ce da ni ma Allah hukuncin Allah zai hau kaina, kazafin ya tabbata kai, kaga shi ni ma sai ya sa a jefe ni kenan, ko kuma ya wulaƙanta ni cikin mutane. Allah ce to kuma Musa yana ta roƙonka, yana ta roƙonka, ka kiyafe mishi. Ai Allah na jawo shi ne, raina ya ɓaci ne. Sai Allah ce to ka san ko so nawa ya riƙe ka? Musa, ka yi haƙuri, ka yafe mu, ka duba zumunta. Ya ce Allah ba san ko so nawa ba. Sai ce so 70 ya roƙe ka, amma ka ƙare shi. Ce ai Allah rabu da shi kawai, ai ni tsakani da Allah ya ɓata mu. Ya ce to ka san abin da ya sa baka yafe mishi ba? Sai ce Allah ba sani ba. Ce dan ba kai ka halicce shi da ni ya ba laifi ya roƙan su ɗaya, Allah ce da zan yafe mishi. Wannan kaɗai bai isa mu gane menene matsayin mu bayan Allah a wurin Allah ba. Yanzu ko ni ne fa ƙaru ne ba haka, wallahi ba zan yafe ba. Ni ma in ƙaru ne mun wannan, Allah ba zan yafe ba, ma Annabi Musa ba. To amma ka duba Allah, duk laifin da kai ma Allah kowane iri ne, in dai ka ce astaghfirullah, wallahi ya yafe. Kaga shi Allah ba irin mu ba ne, shi Allah ba mutum ba ne. Shi abin da Allah yake so, shi Allah ra'ufun ne kuma rahim. To sai Allah sai ya zo manzo daidai da shi, waye kenan? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi ma he ba shi wannan suna, bil mu'minina ra'ufur rahim. Allah idan da annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallama, inda annabi Muhammad ne yayi shi wannan ƙaru ne yayi wannan laifin, ya ce ya annabi Muhammad ka yahe ni, an wuce wurin Allah. A ina, ai shi annabi a halitta extraordinary ne, babu irin shi. Amma babu wani halitta Allah wanda zai iya abin da annabi zai na rama. Ka duba Abu Jahil, ka duba wulaƙancin da Abu Jahil ya ma annabi a duniya, duba abin da ya ma musulmi a duniya, kuma ya tattaro jama'a aka zo Badar.
Kai, sai da Abu Sufyan ya aiko ya ce ai ya bi ta wata hanya ma, kafilarsu, kayan fataucinsu ya tsira, ya kyala annabi da mutanen shi. Ya ce ina, ai sai ya je ya samu annabi da mutanensa a Madina, sun sha giya, sun yi abin da za su yi, kuma sai sun kaso manzan Allah sallallahu alaihi. Amma ya zo Badar ɗin, aka jijji mai ciwo, aka ji mai rauni, bai mutu ba. Cikin dare yana nishi, annabi ce wai wancan wake nishi ne? Aka ce a'a, Abu Jahal. Annabi ce a kawo shi. Ya ce to Abu Jahal, ka gama mutuwa, ba ka yarda ka ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, ni kuma in tsaya maka in cece ka a wurin Allah ranar kiyama, ranar ƙarshe, lahazar ƙarshe? Amma duk abin da ya yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya manta da wannan. Ya dai so ya sami me? Ya samu rahama, ya samu tsira. Akwai wani abu na da za a samu ya ma babu. Allah ya bar mu da annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
وأصبح الذين تمنوا مكانه بالأمس يقولون ويكأن الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر، لولا أن من الله علينا لكسف بنا، ويكأنه لا يفلح الكافرون.
وأصبح الذين تمنوا مكانه بالأمس يقولون ويكأن الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر، لولا أن من الله علينا لخسف بنا، ويكأنه لا يفلح الكافرون. Wa'inda suka yi maganan nan a baya suna cewa kai, da ma mu ma an ba mu abin da aka ba Ƙaruna na dukiya, da mu ma mun zama masu rabo. Kai, lalle Ƙaruna Allah ya ba shi rabo mai girma. Bayan wannan waƙi'a ta auku, an halaka Ƙaruna da mutanensa, an halaka dukiyar Ƙaruna, sai Allah yake ba mu labari wa asbaha allazi tamannaw makanahu bil ams. Wa'annan da ke burin dama su ne Ƙaruna nan a jiya, sai aka zo ana kallon inda waƙoƙin nan suka auku, ga inda ya nutse nan wurin, ga alamun wurin nan, ga baki baki nan, ga gidan shi, ga gurabun gidan shi, ga dawakan shi, ga komai ya halaka. Da suka gani, to lallai sai hankalinsu ya tashi. A nan ne suka gode ma, suka ce ka wai ka anna Allah yabsutu rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdir. Ce lallai ai wai ɗin nan tabbatarwa suka ce lallai mun yadda Allahu, shi Allah, yabsutu rizqa liman yasha, shi ke ba da arziki ga wanda ya so, min ibadihi, a cikin bayinsa, sannan wa yaqdir, sannan kuma ya riƙe, ma'ana ya ba wasu daidai gwargwadon abin da zai ba su. Wannan Allah ya ba shi dukiya ta burge ku, amma ga ƙarshe shi wanda ya kare. To ƴan uwanmu musulmi, mu gane haka abin yake. Yanzu za ka ga mutum da dukiya da kuɗi yana burge ka cikin motoci, cikin sutura, cikin gida mai kyau mai ƙawa. Kai ko ga ka kullum sai ka nemi abin da za ka ci da kyau, sai ya burge ka, amma baka san wannan dukiyar ya take ba. Da za ku je ranar lahira ka ga baiwar da Allah Maɗaukakin sarki ya yi maka na aljannar da ya baka, shi kuma mai dukiya na idan ka ga bala'in da yake ciki na wuta, a nan ne za ka gode ma Allah, ka ce Allah na gode. Da yawa wani Allah zai ba shi dukiya a nan duniya, yana ta tafiyar da dukiyarsa, yana alheri, yana kyauta, yana komai, bai ma ashararanci, bai almazaranci, sai Allah can gaba sai ya ƙwace dukiyarsa. Ƙarshen rayuwarsa sai Allah ya bar shi da daidai abin gwargwado wanda zai ci ya sha da iyalin shi. Sai ga kamar Allah ya wulaƙanta shi ne, a'a, san shi Allah yake yi, bai san ya ban mai dukiyar su je ƙarshe su bata da Allah. Wannan shine kawai gaskiya. Saboda haka Allah ka ba mu abin da za mu bauta maka da shi. Allah kada ka ba mu abin da za mu bata da kai a duniya. A cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam akwai Abu Ubaidah bin Abdurrahman bin Auf.
Abdurrahman bin Auf mai arziki ne, ya kasance cikin sahabbai sai da lokaci ba wanda ya kuɗin shi, mutane yana burge su. Kuma Abdurrahman bin Auf, annabi ya shaidi dukiyar shi, ya ce a cikin dukiyar shi babu naira kwandala ta haram. Lokacin da annabi zai bar duniya, Abdurrahman bin Auf ya zo ya gaida manzo Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, na bar iyali na a hannun Allah. Abdurrahman, kada ka bari iyali na su yi kukan babu a duniya. Ya kuma riƙe iyalan annabi da kyau, ya yi abin da ya dace. Wata rana sai da tuna Aisha tana cikin gida, ta ji Madina an ɓarke da sowa ana kiɗe-kiɗe. Ta ce, me ya faru? Sai aka ce ai kayan fataucin Abdurrahman bin Auf ne suka zo gari. Dama ga kaya sun ƙare, kaya sun fara tsada. An san idan ya zo shi yana karya kaya ne ya saida cikin farashi. Sai ta ce, Allah sarki bawan Allah. Na kuma taɓa ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Abdurrahman bin Auf da rarrafe zai shiga aljanna ranar kiyama. Cikin waɗanda suke ɗaukar karatu wurin Aisha, wani je ya gaya mai wannan maganar, sai ya baro filin inda kayan kasuwanci suke, zo ce, ya sai da Aisha, wani hadisi na ji an ce kin ce annabi ya faɗi, ya abin yake? Ta ce annabi ne ya ce ranar lahira kai nan aljanna ne, dama yana daga cikin asharatul mubashirin bil janna, mutum 10 wanda rana ɗaya Jibrilu ya zo da sunayensu su 10, ya ce wa'innan 'yan aljanna ne, ka gaya musu duk abin da za su yi a duniya ba zai cutar da su a wurin Allah ba, Allah ya ba su aljanna kuma ba za a ƙara rubuta masu zunubi. Shine Abubakar, Umaru, Usmanu, Aliyu, Dalhatu, Zubairu, Sa'adu, Sa'idu, Abdurrahman bin Aufin, sai Abu Ubaidah bin Jarrah. To shine na tara a cikin su. Annabi ya ce da rarrafe za ka shiga aljanna. Sai ce, to Aisha, ki shaida duk wannan dukiyar da aka kawo zan fita in ba da ita sadaka fi sabilillah, kowa ya kwashi abin da yake so. Na ma dukiyar ta waye? Ta Allah ce. To Abdurrahman bin Auf an ce sai an shiga aljanna da shekara 40 ko 70 a wani hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah sai ya mantar da shi Abraham. Ashe yana can filin tashin kiyama ana lissafa dukiyar shi. Wannan nau ina ka same ta, ya ka kashe ta? Wannan ina ka same ta, ya ka kashe ta? Dukiya, kun ji kuɗi ba? Kuma wai kun ji ɗan aljanna ba wanda aka ba shi aljanna tun a duniya, kuma kuɗin shi babu haram, kuma sadaka da kyauta yake yi. To amma ran da zai za a gama ya shigo aljannan, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ce, wai Abubakar, ni ko tun da muka shigo aljannan nan na ga Abdurrahman bin Auf ko yana ina? Sai ce, ai Rasulullah, gashi can ai ana binciken kayan shi ne a filin kiyama. Annabi ce, inna lillahi wa inna ilaihi. Annabi sai taso daga aljannan shi wanda kuka ya gangaro aljannan ƙasa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo zauren aljanna, filin falalin, daga nan zai fita, sai Allah ya turo Jibrilu, sai ce, ina za shi? Ina za ka ya Rasulullah? Ai an shiga aljanna. Bai ce, a'a, ga aboki na can, shi zan zo taho da shi. To ashe an gama, ga mala'ika ne ya taho da shi. Sai su shigo, ga mala'ika, ga Abdurrahman bin Auf, ga mala'ika Jibril, ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya rungume Abraham, ya ce, Abraham, wai ya aka yi ne? Ya aka ne? Me ya faru? Ce, a'a ya Rasulullah, ishiru ishiru, mu dai tafi, mu dai tafi. Shi tunanin shi kada a zai ana tattauna ma a ce ga wasu dirhami 1000 can ba a gama lissafa su ba. Daga nan su wuce, sai ya zauna a gidan aljanna shi. Bayan ya ci ya sha ya ƙoshi, sai ya ce ma annabi, ya Rasulullah, wallahi da Allah zai bai da ni duniya a yanzu, za mu koma duniya, da zan ce ma Allah ya bar ni talaka, kullum in nemi abin da zan ci da iyali na su kaka. Na san in an tambaye ni zan ce ga inda na same su kuma mun ci da iyali. Gobe in na fita in nemo abin da za mu ci gobe, haka jibi in nemo abin da za mu ci jibi. To wannan shine yadda dukiya take. Amma za ga wasu Allah ya ba su Kuma suna yin abin da ya dace, kuma Allah subhanahu wataala zai ƙetare kurakuran su ranar kiyama, Allah ya ba su aljanna. To Allah ka ba mu dukiya mai amfani wacce za mu bauta maka da ita, ba wacce za mu ɓata da kai ba, alfarmar shugaba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
تلك الدار الآخرة.
Wai ka anna Allah yabsudu rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdir. Abu mu fasara ku laula amanna Allahu alaina. Su wa'innan mutanen da suke farin ciki da Ƙaruna yana burge su, sun ga kuma yadda halaka, sai su ce kai, laula amanna Allahu alaina, ba dan Allah ya yi mana baiwa ba, ma'ana Allah ya kare mu, da mu ma yanzu muna cikin jama'a Haruna, lakka sifa bina, da mu aka yi wannan dilmiyar. Wai ka annahu la yuflihul kafir. Lalle Allah haka yake, baya datar da kafirai. In dai mutum kafiri ne, to baya datar da shi. Saboda haka kun ga shi a Ƙaruna da ya ba da gaskiya da Allah, yana daga cikin mutum 70 wanda Annabi Musa ya zaɓa suka je suka gana da Allah, amma daga baya ya kafirce. Ta yaya ya kafirce? Ya ba da zakka, ya ba da zakka duke shi. Idan kuma duk mutumin da Allah ya ba arziki amma ya ki ba da zakka, dan wuta ne, ko da yana sallah, ko da yana sallah. Annabi Rama ya ce umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa yuqimu as-salata wa yutu zakata fa idza fa'alu dhalika hasimu minni dima'ahum wa amwalahum illa bi haqqil islam. Annabi ce Allah ya umarce ni da in yaƙi mutane har sai sun ba da gaskiya babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma ni annabi Muhammadu manzo Allah, kuma su sai da sallah, su ba da zakka. Idan suka aikata wa'annan, to sun kare jininsu da dukiyarsu daga gare ni, sai dai da haƙƙin musulunci. Saboda haka in baka ba da zakka ba, a yaƙe ka a ansa. Yawwa, in ka kashe wani, a kashe ka. In ba haka ba, ba ruwan Annabi sallallahu alaihi wasallam da kai. To kaga ashe rashin ba da zakka, ko mutum ya ce a ni ho ban ma yarda da zakka a cikin addinin musulunci ba, na yarda da komai amma ban da zakka, to mutum ya zama me? Ya zama kafiri. Allah ya kiyashe mu. Na'am.
تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين.
تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين. Allah ke cewa to tilka darul akhirah, wancan gidan na lahira, wanne ne? Aljanna. Naj'aluha, mun sanya shi ne, mun aje shi ne, mun tanade shi ne, lilladina la yuriduna uluwan fil ardi, ga waɗanda ba su neman girman kai, ba su neman girma don girman kai a nan duniya, wala fasadan, kuma ba sa ɓanna a bayan ƙasa. Gidan lahira, ma'ana aljanna, ta wa'inda ba su girman kai ne a duniya, ba su yi girman kai ba a duniya, kuma ba su yi ɓanna a bayan ƙasa ba a duniya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yadkhulul jannata kullu man qala kana fi qalbihi misqala zarratin min al-kibr. Ba zai shiga aljanna ba duk wanda a zuciyar shi akwai daidai da ƙwayar zarra na girman kai. Allah ba ka shiga aljanna. Saboda ka in ma mutum kana da girman kai, ka kaɓe shi, ka gane duk girman da ka samu a duniya ba za ka kai girman manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Daga Allah sai manzon Allah. Walillahi al-izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minin. Girma na Allah ne, ɗaukaka ta Allah ce, ɗaukaka ta manzon Allah ce, ɗaukaka kuma ta mu'mini ce. To duk girmanka, duk matsayinka, duk isarka, ba za ka yi ta manzon Allah ba. Amma kuma sai ka duba rayuwar manzon Allah, duk halittar Allah babu wanda ya fi Annabi tawaru da kaskantar da kai, babu. To kai ma in kana son ka shiga gidan lahira tare da manzon Allah, sai ka aje girman kai, baka da shi daidai da ƙwayar zarra, sannan za ka samu shiga aljanna.
Allah ka cire mu da girman kai, ka raba mu da shi. Yawwa, kuma ya kasance mutum bai yi ɓanna a bayan ƙasa ba, amma shi Ƙaruna ya yi girman kai saboda ya ga yana da dukiya, kuma ya yi ɓanna a bayan ƙasa. Wal akibatu, mu sani cewa ƙarshe mai kyau, ma'ana gidan lahira, ma'ana gidan aljanna, lil muttaqina, na masu tsoron Allah ne. Ai suwaye masu tsoron Allah? Su ne waɗanda ba sa girman kai a rayuwarsu na duniya, kuma ba sa ɓanna a cikin rayuwarsu ta duniya. Na'am.
من جاء بالحسنة فله خير منها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى الذين عملوا السيئات إلا ما كانوا يعملون.
Man jaa bil hasanati falahu khairun minha ومن جاء بالسيئة فلا يجزى الذين عملوا السيئات إلا ما كانوا يعملون. Wannan shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗi a cikin hadisin shi cewa Allah ya ce man ja'a bil hasanati falahu ashru amsal. Duk wanda ya aikata aikin lada ɗaya, to Allah zai rubuta mai lada 10. Wanda kuma ya yi zunubi, ma'ana ya aikin zunubi, to Annabi ce ai zunubi ɗaya za a rubuta mashi. Sai Annabi ce kai cu Allah kuwa wadan wanda ɗaiɗaikun zunubin shi suka rinjayi gomomin ladashewa ranar kiyama. A ce kai baka aikin lada ɗaya a baka 10, sai dai zunubi zunubi ɗai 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 ɗai, sai a ƙirga sai a ga wani zunubin ya fi ladan yawa. Kai ko wannan wani irin taɓaɓɓe ne. Allah ya kiyashe mu. To yanda Allah yake, Annabi ce in ma ka yi wani zubin ya baka 10, wani zubin in kai 100 zai baka, wani zubin in kai 700 zai baka, wani zubin in kai 7,000 zai baka, wani zubin 700,000 zai baka, wani zubin miliyan 7 zai baka, wani zubin biliyan 7 zai baka, wani zubin ma dumbuji zuba zai ma, babu iyaka. Saboda haka shi Allah baka taɓa mai aiki mai kyau ya baka daidai aikin da kai, a'a, ba Allah ba ne. Ai shi alkarimu ya karu, ai shi mai girma aikin girma yake yi. Yanzu kamar misali mutum ne ya zo ya maka aiki, dan kwadago ne ya ma aiki, sai ka ce nawa zan biya ka? Sai ya ce a to ai Alhaji a bani ₦1000 ma ya isa. Sai ka ga alhajin in karimi ne sai ɗauko nawa, 1,500 ko 2,000, ce gashi. Da Allah dan kwadagon nan ya zai shi? Gobe da za ka kira shi ya aiki, wani ya kira shi da gudu naka zai zo ya wancan ko. To shine Allah ke gaya mana cewa man ja'a bil hasanati, duk wanda ya zo mana da aiki mai kyau, ma'ana yi aiki mai kyau, falahu khairun minha, za a bashi abin da ya fi aikin shi. Lillazina ahsanul husna wa ziyada. Duk wanda suka kyautata su ma za a kyauta musu, sannan a yi masu ƙari akan kyautatawa. Wannan shine halin Allah. Shine Allah ke cewa wa man ja'a bi sayyi'ati, amma wanda ya zo da mummunan aiki kuwa, ma'ana wanda ya yi aikin sako, fala yujza, ba za a saka mashi, fala yujza allazina amilu sayyi'ati, inda suka yi aikin sabo ba za a saka masu da wani abu ba, illa ma kanu ya amalun, sai daidai gwargwadon abin da suka yi. Zunubi ɗaya kai, zunubi ɗaya za a baka. In ka ƙara wani zunubi ɗaya mai ɗaya ɗaya za a rubuta maka. Allah ba zai ci ma mai aikin lada ya yi lada ɗaya an ba shi 10, ke ma mai zunubi in kai zunubi ɗaya 10 za a baka ba. A'a, Allah shi ɗaya zai baka in zunubi ne, in lada ne zai baka 10 da abin da ya fi haka. Na'am.
إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد. قل ربي أعلم من جاء بالهدى ومن هو في ضلال مبين.
إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد. قل ربي أعلم من جاء بالهدى ومن هو في ضلال مبين. Ranar da Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce hijira ya bar garin Makka ya je Madina, bayan mutanen Makka sun kulla makirci, sun sami manyan zaratan matasa, an ba su takubba, su 10 ne, kowanne da takobin shi.
Takobi 10 su je su kashe manzala sallallahu alaihi wasallam, su mai bugun mutum ɗaya. Allah ya aiko Jibrilu ya ce ka tashi, ga sunan ƙofar gida za su kashe ka, amma Allah ya jefa musu bacci, ba abin da za su iya maka. Ka tashi ka tafi gidan abokinka Abubakar, ku yi hijira ku bar garin Makka. Annabi da ya baro daga gidansa ya zo ya samu wa'annan suna bacci. Annabi an ce ya ɗebi ƙasa ko toka ya zuba musu a kansu, yana ce musu shahatul wujuh. Ba su farka ba sai da rana ta fito tantarwai. Annabi da ya zo cikin daren nan ya zo Ka'aba, sai ya ɗawafin bankwana, mana ya ɗawafin bankwana da Ka'aba da Makka. Ita dama ka'ida in ka zo kai aikin hajji ko kai umra, in dai aka ce to ga jirgin ku can a shirya za a fita, to wajibi ne ka zo ka yi ɗawafin bankwana. Ɗawafi kawai za ka yi, ba sai ka yi sa'ayi bai da Safa wal Marwa. Annabi yi sa'ayin nan, a yi ɗawafin nan zagaye bakwai, yi bankwana da Makka, yi bankwana da Ka'aba. Ba dan annabi da shi na so. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi, ya tafi, ya tafi, kafin ya kai gidan Abubakar yana hangen Ka'aba, annabi ya waigo. Yana waigowa sai hawaye suka fito fuska annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam a duk lokacin da Allah ya gan shi cikin damuwa, ko da ya san damuwar, sai ya aiko mai da Jibrilu ya lallashe shi, ya ce me ya faru, me yasa ka kuka? Sai ga Jibrilu ya zo, me yasa ka kuka? Ya ce ba komai, addu'a nake yi, Allah ya ce in bar gari zan bar gari, amma ina so Allah maɗaukakin sarki ya raba ni da garin da na fi so, to Allah ya kai ni inda ya fi so. Sai ce to Allah ya ce in gaya maka, kana dai so za ka dawo garin ka ko? To Allah ya yi rantsuwa zai dawo da kai Maka. Shi ne ya karanta mai wannan aya, innal ladhi farada alayka alqur'ana laraduka ila ma'ad. Kan ka samu damuwa ya Rasulullah. Innal ladhi farada alayka alqur'ana, haqiqa wanda ya saukan maka da alqur'ani, wanda ya kawo ka wannan da wannan ya aiko ka, ya kawo ka, ya baka wannan alqur'ani cewa kai gargaɗi kai bishara da shi, laraduka, ya rantsi da girmansa, ya rantsi da buwayarsa. La ɗin nan lamul qasam, rantsuwa Allah ke cewa laraduka, wallahi sai ya dawo da kai ila ma'adin, wannan garin. Ya dawo da shi ko bai dawo da shi? Ya dawo da shi. Shi ne Allah sarki bai taɓa ba wani mutum ikon ya zo Maka ya yaƙi Maka ya ci da yaƙi da sai manzo Allah shi kadai aka ba shi ya zo ya fatahu Makkata. Ya fito da sama da mutum 12,000, well armed, kowanne da makaman yaƙi, ko da arziki ko da tsiya, wallahi sai ya shiga. Lokaci kawai yayi, kuma ya zo ya shiga da arziki salin alin. Ko da yake a wani tarihi an ce akwai wata ƙofa daga cikin kofofin Makka inda Sayyidina Ali ya biyo, inda Sayyidina Ali biyo, akwai wasu wanda suka tara su Sayyidina Ali wai ba za su shigo ba. Sayyidina Ali kuma kun san ma akai mai wuri, ya fiffille masu kai mutum uku, sauran suka gudu. To shi ne ma ake cewa an kashe wasu, amma in ba wannan ba to ba wanda aka kashe a tarihi. Wannan ruwayar wasu suna raunana ta, suna cewa ba wanda aka kashe. Haka nan ko ɗan tsako ba wanda ya kashe. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga, yayi kwanakin da zai, kowa ya ba da gaskiya. Saboda haka innal ladhi farada alayka alqur'ana, haqiqa wanda ya saukan maka da wannan alqur'ani ya Rasulullah, laraduka ma ila ma'adin, yayi alƙawari, yayi rantsuwa zai dawo da kai wannan gari. Kul, ka ce ya Rasulullah, rabbi alam, lalle Ubangiji na shine mafi sanin man ja'a bil huda, wanda ya zo da shiriya, wa man huwa fi dalalin mubin, da kuma wanda ya yi da mabayyaniya. Ma'ana ka gaya wa mutanen Makka na tafi na bagarin Maka, amma Allah shi ne mafi sani, shi ne ya san wanda ya zo da shiriya da kuma wanda yake a cikin bata mabayyaniya. Wa ya zo da shiriya? Manzon Allah. Wa ke cikin bata mabayyaniya? Mutanen Makka mushrikai. Wannan aya ko kuma qid'a ta wannan aya, innal ladhi farada alayka alqur'ana laraduka ila ma'adin, zuwa wannan wakafin, malamai sun tabbatar mujarrabun ne. In dai mutum yana son ya je Makka, yau ka taɓa zuwa Makka, ka daɗe baka je ba, kana son ka je, to ka lazimci wurdin wannan aya.
Innal ladhi farada alayka alqur'ana laraduka ila ma'adin. Zuwa nan kadai, to alfarma annabi sai ka ci. In kuma ka taɓa zuwa so kake ka koma, to alfarma annabi sallallahu alaihi wasallama sai ka koma, ko da kuɗinka ko da kuɗin wani. Kana zaune ma za a ce ma za a biya maka. Innal ladhi farada alayka alqur'ana laraduka ila ma'ad. Allah ya samu dace. Na'am.
وما كنت ترجو أن يلقى إليك الكتاب إلا رحمة من ربك فلا تكونن ظهيرا للكافرين.
وما كنت ترجو أن يلقى إليك الكتاب إلا رحمة من ربك فلا تكونن ظهيرا للكافرين. Haka kake so dama ya Rasulullahi, Allah ya baka alqur'ani wanda zaka shirye da shi. To ma kunta tarju, yanda kake fata, kake ƙauna, kake addu'a, an yulqa ilaykal kitaba, cewa lallai a saukan maka da wannan littafi, to an saukan maka da shi ne ba dan komai ba illa rahmatan min rabbik, sai dai shi rahama ne daga wajen Ubangijinka. Saboda haka da wannan alkurani, ya Rasulullah, fala takunanna zahiran lil kafirin, kada ka kasance mai taimakon kafirai da kafircin su tare da wannan littafi. Malamai sun ce Allah da annabi yake wannan magana, amma inna Allah yukhatibu bi nabiyyi sallallahu alaihi wasallama wal murad bihi ibada, amma Allah da mu yake. Kada Allah ya baka alqur'ani, ya kai musulmi, amma alqur'anin nan maimakon ka taimaki musulunci da shi, ka zo kana taimakon kafirai da shi. Akwai masu taimakon kafirci, kafirai da alqur'ani, ƙwarai da gaske. Ƙur'ani mutum zai karanta, ƙur'ani mutum zai karanta ya kafirta musulmi dan uwan shi. Na ga wannan ayar lokacin da Shehu ya rubuce su, wayansu suka yi ta zagi, suka ce ɗan wuta ne, ɗan wuta ne, ɗan wuta ne. Sai ga wani Kirista a Facebook ya ce wannan tsoho da ya mutu, Allah ya ji ƙanshi, Allah ya gafarta mashi, Allah ya bashi aljanna, Allah ya yafa kurakuran shi, in ji Kirista. Sai ce amma ku da kuke zagin wannan tsoho wanda aka ce ya shekara 100 da a rayuwa, sannan kuma mutumin nan mahaddacin alƙur'anin da annabinku ya zo da shi ne, sannan kuma mutumin nan ya haddace ƙur'anin nan, ya'yan shi kaza sun haddace, sannan yana da makarantu ba a san adadin iyakar wanda suka haddace alƙur'ani ta hannun ɗaliban shi ba, ta hannun ɗaliban shi, amma yanzu kun ce mana wannan ɗan wuta ne. To wani saƙo kuke gaya mana mu Kiristoci? Kuna turo mana saƙon ne cewa ƙur'anin naku ba gaskiya ba ne, kuma addinin naku ma ba gaskiya ba ne. Duk wanda ya haddace ƙur'anin, wanda ya haddace ƙur'anin kuma ya shekaru yana bauta ma Allahnku da wannan ƙur'anin, wuta za shi, kamar yadda ku tura wannan ɗan wuta. Ce menene, in ji Kirista, me amfanin wannan abu? Da Allah ba su taimaka ma kafirai da me da ƙin shiga musulunci da wannan ba. Na ga video clip na wani Kirista, shi sai ce wai musulmi kuna bani mamaki, abin da kuke cewa wai iyayen annabin ku ɗan wuta ne, suna wuta, a'udhu billah. Sai ce to wani sako ne kuke so ku isan mana? Shin kun ce mana a alƙur'anin ku annabin ku mai ceto ne, amma zai iya ceton wasu, amma ba zai iya ceton iyayen shi ba? Tambaya, in ji wanda ba musulmi ba. Kaga ashe da maganganun wasu musulmi ana katange waɗansu ma daga barin gane addini su shiga me, su shiga addinin musulunci. To sai ka gaya mu duk irin ceton da annabi sallallahu alaihi wasallam zai ceto hawa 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 13 ranar kiyama, amma dan Allah, dan Allah, dan annabi, amma Allah ya hana annabi Muhammadu ceton iyayen shi. Wani irin daɗi za ka ci kai ka shiga aljanna, wai iyayen annabi suna wuta, akan me? Wai kuma ka faɗi ka ce wai kai ilimi ne, wai gani kai wai wani ya rubuta, ba a alƙur'ani ba, ba a hadisi ba. Ko hadisin da ake togo da shi ba, annabi bai ce iyayen shi na wuta ba.
Annabi bai ce iyayen shi. Annabi da yake magana abi wa abuka finnar, babana da babanka yana wuta, annabi Aba Jahal yake nufi, ba Abdullahi ba. Me Abdullahi ya ma Allah zai sa shi wuta? Me ya mai? Annabi ya ce tun daga Adamu har ya zuwa mahaifin shi Aminatu da Abdullahi, ba wanda ya taɓa magunki sujada. Ka karyata annabi kenan, ka karyata shi dan saboda kai ka nuna kai mai ilimi ne, ka ji daɗin ka wulaƙanta manzon Allah. Akwai wani malami da na ji ya yi wani karatu yana kuka, ya ce wani mutumi ne yake kuka yana gaya mashi, an zo za a wuce da gawa ta gaban shi, shi mutumin namu ne, baɗa riƙe, sai ya miƙe ne. Nama annabi ya ce in za a raka gawa za a wuce, in ba za ka ji ba to me yake mata addu'a. Wannan mutumin bayan an wuce da gawa sai ya tambayi wani a baya, sai ce wane ne ya rasu ne? Sai ce ai wane. Ashe wani malami ne su cikin malamai masu itikadin cewa iyayen manzo Allah su da wuta. Sai mutum da ce ka sarki Allah ya cikin shi, Allah mai rahama. Ya kwanta bacci sai ya mafarkin an yi tashin kiyama. Shi wannan mai cewa Allah ya cikin wanda yake cewa iyayen annabi suna wuta. Sai suka haɗu da annabi, sai annabi ya ce kai wani, yanzu kai makiyana, makiyin iyayena, masu cewa iyayena suna wuta, su kake nema wa rahama Allah ko? Su ne kake nema wa rahama Allah ko? To shikenan, shikenan, ka kyauta. Can sai wani ya suna shi, wani mala'ika ya damƙai ya bincike shi zai jefa shi wuta. Yana dagewa, ya Rasulullahi kai haƙuri, ya Rasulullahi wallahi ba sa mai abu yake ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aishe shi. Yana farkawa ya ce wallahi hannun shi yadda ka san an ƙona shi inda mala'ikan ne ya kama shi. Cewa ya yi Allah ya ji kan wanda yake cewa iyayen annabi suna wuta. Hakan bai sani ba. To ashe mai cewa iyayen annabi suna wuta, in suka haɗu da annabi ranar kiyama ya za a kwashi? Babu daɗi, babu daɗi. To kada ka karanta Alkur'ani ka kasance kana taimaka ma. Kaga ai wannan magana ba da annabi Allah yake ba, da mu yake. Kuma abin da wasu daga cikin mu suke kenan ko saboda fala takunanna zahiran lil kafirin. Kada karanta Alqur'ani maimakon kai aiki da shi ka taimaka ka tsamo wasu daga wuta ka shigar da su aljanna, a ce kana taimakon kafirai da wannan Alqur'ani. Na'am.
ولا يصدنك عن آيات الله بعد إذ أنزلت إليك وادع إلى ربك ولا تكونن من المشركين.
Wala yasuddannaka an ayatin lahi ba'da iz unzilat ilayhi wadu ila rabbik wala takunanna minal mushrikeen. Allah dai yana magana da annabi, amma shi ma nan da mu Allah yake. Allah yake cewa wala yasuddannaka an ayatillah, kada ka bari wasu su katange ka, su kare ka, su karkatar da kai ga barin bin hanyar Allah. Ba da in unzilat ilai, bayan an riga an saukan maka da wa'annan ayoyi na Allah. Wadu ila rabbik, kai kira zuwa ga Ubangijinka. Wala takunanna minal mushrikin, kada ka kasance daga cikin mushrikai. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya san ba wanda ya isa ya katange shi ya kare shi ga barin bin Allah, babu wanda ya isa ya raba shi gaban hanyar Allah. Kuma lalle annabi ya kira zuwa ga Allah, kuma ya isar da saƙon Allah, Allah ma ya shaida. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai taba zama daga cikin mushrikai ba. Ashe da wa Allah yake? Da mu yake. Cewa wala yasuddannaka an ayatillah, kada mu bari wasu su katange mu, su kare mu, su hana mu bin ayan Allah. Ba da in unzilat ilayk, bayan an so saukan mana da wannan ayoyi daga Allah. Wadu ila rabbi, ya kai musulmi, ka yi ƙoƙarin kira, ka yi ƙoƙarin jawo waɗanda ba su shiga addini ba su shigo cikin addinin Allah. Fala takunanna minal mushrikin. Allah ku yake kira, kada mu kasance daga cikin mushrikai. Alfarma annabi ba za mu kasance ba. Na'am.
ولا تدع مع الله إلها آخر، لا إله إلا هو، كل شيء هالك إلا وجهه، له الحكم وإليه ترجعون.
ولا تدع مع الله إلها آخر لا إله إلا هو كل شيء هالك إلا وجهه له الحكم وإليه ترجعون. Wannan aya ita ce aya ta 88, ita ce aya ƙarshe ta cikin Suratul Qasas. Allah yana mana gargaɗi cewa wala tad'u ma Allahi ilahan akhar, kada ka sake ka bauta ma Allah da wani Allah. Babu abin bauta sai Allah. Ko da wasa kanka ce ma wani Allah, mu'taqidan, kana mai kudircewa a zuciyarka wai wani Allah ne. La ilaha illahu, wallahi babu abin bauta da gaskiya sai Allah shi kadai. Kullu shay'in, inda zaka gane babu Allah sai Allah, kullu shay'in halikun, kowane abu zai mutu, komai zai mutu. In an ce kullu shay'in, ana so a gaya maka da mere da sandararre zai mutu. Ka dai gani an mutu. Yanzu dutse, yanzu kamar dutsen mutuwa, ba za ka ga dutse ne mai rai ba. Ka je cikin jikin dutsen huntuwa, za ka ga dutse mara rai. Akwai inda za ka ga wani dutse, za a ce a wannan ra'ayi dutsen ai ya mutu. To duk abin da ka sani mai mutuwa ne, illa wajha, sai Allah shi kaɗai shi ne bai mutuwa. To ashe ka gane allazi huwa hayyun la yamutu, wanda shi rayayye ne kuma shi ke rayawa, la ya mutu, bai mutuwa, kuma shi ne shi ke kashewa. Ashe shi ne kaɗai ya cancanci a ce mai Allah. Mushrikan Makka masu gumaka abin bauta 360, ina ɗaya a duniya su? Wuddan, Suwa, ya kuka, ya gusa wa Nasara, suna ina yanzu? Duk wani wanda ke da wani gunki yanzu, Allah ya kai ma wani lokaci sai ka nemi gunki ka gaba shi ya mutu. Ina masu cewa wani Allah ne? Waye? Ai su Inyas Allah ne. To ina Inyas? Yana da ya mutu? To ashe ba Allah ba ne, ashe ƙaryar banza ce wallahi. Bawan waye? Ba Allah ne. In dai ka mutu, kai bawan Allah. Saboda ka babu wani Allah wanda ya cancanci a bauta ma sai shi kaɗai, rayayyen da baya mutuwa, mai kashe wanda baya mutuwa, mai raya wanda kuma shi ke raya. To mu sani komai zai halaka. Ka gane cewa yau ina mahaifanka in suna nan, ina babanka in bai ne, ina innaka in tana da wata rana za ta rasu. Taƙila ɗanka ya rasu, ɗan uwanka ya rasu, abokinka ya rasu, kai ma wata rana tana nan. Allah ya sa da mu cika da imani alfarma na sallallahu alaihi wasallam. Lahul hukum. Ka sani duk wani hukuncin da ka gani a duniya, yi ma daɗi bai ma daɗi ba, yi ma daidai bai ma daidai ba, na waye? Allah. Saboda ka shi yasa kai a matsayinka na ba ka tana da aya 69, kuma tana fara haka ma haka: Alif lam mim, hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Mutane suna zato saboda kawai sun ce sun yi imani da Allah, Allah ba zai jarrabe su ba. To lokaci yayi, za mu tsaya a nan insha Allah. Gobe in mun zo sai mu fara farkon wannan sura kuma mu ci gaba zuwa illa masha Allah. Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta ma iyayenmu da malamanmu, Allah ka saka mishi mu da alkhairi. Abin da muka faɗi daidai da gare ka ne ya Allah, ka ba mu ladan shi. Kuskuren da muka yi da gare mu ne, Allah ka yafe mana. Marasa lafiyar mu na gida da na asibiti.